Saboda shi da Kwankwaso abokan juna ne, tare na gansu, kuma kowa yana yaban kowa. Na haɗu da Kwankwaso ya ce mun Ganduje mutumin kirki, na da Ganduje ya ce mun Kwankwaso mutumin kirki ne. Har na saba da su su biyan. To sai rigima ta ɓarke tsakaninsu. Na iyayi na mai musu sulhu. Muka ɗauki tawagan malamai da 'yan boko muka tafi Kaduna muka gana da Kwankwaso. Muka zo muka gana da Ganduje. Mu ji me yasa kuna tare shekara da shekaru rana ɗaya ku zo ku kama. Sai muka fahimci abin ba na rana ɗaya ba ne, abin ya yi ta taruwa ne har ya zo wannan lokacin. So muka ga ba za mu dai sulhun nan ba zai yi ba. Dole sai ka ɗauki ɗaya, ko Ganduje ko Kwankwaso.
Kai ko Kwankwaso shi ne asalin zuwa.
Yawwa. Saboda haka sai ni na ɗauki ɓangaren Kwankwaso. Kaji.
Kenan a lokacin ana siyasa lokacin.
Ana siyasa. Ai dama siyasa ce ma duk ta kafa gwamnati. Dama siyasa ake ai yan siyasa ne suka kafa gwamnati.
A lokacin an zo za a yi sake zaɓe karo na biyu a
lokacin. Ai a nan ne dama lokacin rikicin. Kasa ana tsakan mulki ba rikici. Sai an zo daidai zaɓe. To nan ne Kwankwaso da Ganduje sun rabu. Yanzu kaga kenan ɗan takarar Kwankwaso ba shine Ganduje ba, dole zai tsaye da wani. To a lokacin ita siyasa ba a raba kafa, kawai kai ɗaya kawai. To ni kuma sai na ɗauki ɓangaren Kwankwaso.
Kwankwaso. Ɗan takarar Kwankwaso.
Ɗan takarar Kwankwaso. Ci shi nake yi. To kaji.
A lokacin ka bayyana a zahiri cewa shi kake ko a kana?
Ba wannan ne asalin rigimar ba, kafin a kai ga wannan. Ai akwai rigimar dala da ake yi. Ana rigimar dala. Na yi huɗu juma'a an taimun tambaya. Malam baka ce komai ba. Na ce to me zan ce? Ɗan jarida ya zo majalisa da Ƙur'ani izu 60 a rataye yana cewa wannan bidiyon dala gaskiya ne. Shi ma Ganduje ya ce wannan dalan ba gaskiya ba ne. To malam me za ka ce? Na ce ni ba zan ce komai ba. To amma ƙarshe dole na yi magana. Kuma maganar da na yi ban goyi bayan kowa ba. Ban ce kowa yana da gaskiya ko ba shi da gaskiya ba, amma na ba da shawara. Na ce a yi bincike. Idan gwamna yana da gaskiya a hukunta ɗan jarida. In ɗan jarida yana da gaskiya a hukunta gwamna. Kaji wannan magana ita ce ta karaɗe duniya. Gashi dai kaga ba wani illa a ciki. Kamar ma a ce na shiga tsaka-tsaki ne, tsaka-tsaki na shiga. Ban goyi bayan wannan ba, ban goyi bayan wannan ba.
Kamar da ka ba da shawara akan lokacin da ake ta rigima akan sarki Sanusi.
Yawwa, to irin
wannan. A ga in ya dace a bashi, in bai
dace ba a cire shi, maimakon a tsaya ana ta rigima. To irin wannan wasu lokutan ka faɗi ra'ayi daidai lokacin da ake cikin zafinsa. Kuma muryarka tana da
zafi, tana ɗaga murya.
yawa, Tana da ƙarfi. To saboda haka nan da nan sai ka ga mutane da yawa sun magana, amma tawan sai tafi shahara. To kaji inda abin ya fara. Saboda haka sai na ce to ba zai yiwu in shiga ina wannan gefen kuma ana samun matsala ba. To shine na rubuta takarda, na yi godiya bisa dama da aka bani ta shekara 3.5, ne masa fatan alheri cewa Allah ya sa ya gama gwamnatinsa lafiya, Allah ya bashi nasara, Allah kuma ya kaɗa ya hau, kuma Allah ya sa su fahimci juna.
Kafin a sake zaɓensa ne ko?
Yawa, kafin a sake zaɓensa. Na ba da takarda ne tafiya ta. To kaji yadda aka yi. Kuma ya yi min abu guda biyu wanda na ji daɗi. Na farko, ya je har gida, har cikin ɗaki ya duba mahaifiyata. Dan ya yi ta nema na a waya. Aka ce ai shi malam kullum yana wurin babarsa, sai ya je ya duba lafiyarta. Sai ce to ai bai kamata ni ma ban je ba, a gaya masa ga mu nan tafi. Ya ɗauko tawagarsa ta gwamnati ya zo har ɗaki, har jikin gado, inda ba zan manta da wannan abu ya zo. Haka kuma da aka ce ta rasu, ya ɗauko tawagar gwamnati gaba ɗaya ya zo har gida, ya zo ya min gaisuwa. To kaga daga nan shine rabuwar mu.
Ba a sake neman ka ba lokacin da shi ya dawo kenan a Hisba?
Eh, A ba wanda ya neme ni.
ko kai ne kake karɓa?
To sai kuma yanzu shine karo na uku. Shi ma ina Saudiya, sai kawai na ji an ban waya an ce congratulation. Na ce na me kuma? Gani ni dai a harami yanzu. Ce congratulation, ai ga takardar ka gwamna ya buga ya baka shugabancin Hisba. Dai ne dawafi na yi addu'a, na ce to Allah ba ni na nema ba, amma tunda sun bani ina son ka taimake ni. Shikenan.
Suka ce innal insana li rabbihi lakanud, kamar yadda Ibn Kathir ya kawo ƙarƙashin tafsirinsa kan wannan ayar. Sai suka ce innal insana li rabbihi lakanud ya'uddu al-masa'ib wa yansa ni'am. Wato dan adam game da ubangijin shi lakanut, ma'ana mai lissafa irin jarabawa da musifin da Allah ya masa ne, yana manta yawan ni'imomin da Allah ya masa. Idan ka duba kuma wannan, Allah ya jarabce mu ko mun jarabtu da irin wannan ɗabi'a wanda Allah baya so. Shine innal insana li rabbih lakanud, yana irga adadin masifar da ta fada masa, amma yana manta adadin rahama da ni'ima da Allah ya masa na rayuwa. An fahimta? To sai sa anan kenan ayar jawabin kasaman zargi ne, ba yabo bane, a zam ne, ba madahu bane. Zargi Allah yake cewa dan adam yana da son lissafa jarabawar da Allah ya masa na rayuwa, yana kuma manta abin da Allah ya masa nawa ni'ima. Kafin ka lissafa abu ƙwaya ɗaya da Allah ya maka na jarabawa, in ka waiwaya za ka lissafa abubuwa 10 da kuma Allah ya maka na ni'ima. Haka ne ko ba haka ba? Haka ne. To shi yasa Allah ya ce innal insana li rabbih lakanud wa innahu ala dhalika la shahid. Wasu ka ce wa innahu ala dhalika la shahid, ad-damiru ya'udu ila Allah. Damirin suka ce wa yana koma zuwa ga Allah ne. Wasu ko ce damirin yana koma zuwa ga wato ainihin shi dan adam ne. Wa innahu ala zalika, shi dan adam din game da wannan ɗabi'ar tashi la shahid, ya yadda cewa haka yake, yana lissafa jarabawan da Allah ya masa. Allah bai bani kaza ba, Allah ya hana ni kaza, na ma roki Allah bai karba ba, har yanzu rayuwar nan ma sai a hankali, kaza kaza kaza, ban da kaza, ban da kaza, ban da kaza, amma ya manta kuma yana da kaza, yana da kaza, yana da kaza. To ainan ni'am, ina ni'imomin da Allah ya maka dinnan da baka lissafo su? Kenan akwai ɗabi'a ta butulci kenan. A dole in dai bawa yana so ya shirya da Allah, to Allah ke ce kalla innal insana khuliqa menene? Ina ji haka aya take ko? Khuliqa halu'a ko? Innal insana khuliqa halu'a iza massahu sharru jazu'a wa iza massahu alkhairu manu'a. Allah sai ce illal musallin. Lalle dan adam halu'a ne, idza massahu sharru, ga shegen kwadayi, amma idza massahu sharru jazu'a, da Allah ya jarabce shi duniya sai ta sani, kowa sai ya san ya fada jarabawa. Amma wa idza massahu alkhairu manu'a, in alheri ya same shi to ba za ka ji labari ba sai bayan ta kare. Yanzu da wani alhaji zai zo unguwanku, abokinsa ne ya zo ya kawo masa ziyara, ya hada shi da wata 100,000 nan, halu'a manu'a, ba za ka ji labari ba saboda kanka roke shi. Da labarin alhaji zai zo ya zo bai bashi ko sisi ba, jazu'a, zai baka labari ko zai baka labari ba? Yace nan wane ya zo ko sisi bai bani ba. Ɗabi'a ta dan adam kenan. Allah baya son wayannan ɗabi'un. Shi yasa idan mutum yana yawan lissafa ni'imomin da Allah ya masa, to sai Allah ya ta ƙara masa. Idan har kana manta ni'imar da Allah ya maka sai bala'i, to bala'in zai ta ƙaruwa. Domin dama bisa ka'idar ta Allah ne, wa ista'adhana rabbuka la in shakartum la azidannakum. Ai wannan lissafa abin da Allah ya maka din yana daga cikin alama tawa ta gode wa Allah. Da yace fa amma bi ni'mati rabbika, sai ce me? Fa haddith. Abinda Allah ya baka na ni'ima, Allah ya ce ka bayyana shi, ka bada labarinsa. Har Annabi sallallahu alaihi wasallam ya faɗa yake cewa Allah yana so idan ya maka ni'ima ya ga alamar ni'iman a tare da kai. Ma'ana a ga kayanka ya canza, a ga ɗabi'arka ta ma canza, miyan gidanka ya canza, iyalinka sun canza. To wannan yana daga cikin godewa ni'imar Allah, sai Allah ya ƙara maka. Amma Allah ya baka ni'ima ka zama manu'a, kai ta ɓoyewa, kai kullun akwai mutanen da kullun cikin jarabawa suke, kullun so ba za ka taɓa ji alheri a rayuwarsu ba. Kullun kuma suna neman kuɗin, kuma suna samun kuɗin, amma ba za ka taɓa ji sun gode wa Allah ba. Kullun kai wannan dai kasuwa sai a hankali, kullun fa haka ake, kuma kullun Allah bai canza musu ba. Wani yana yin haka ne saboda karka roke shi. Haka ne ko ba haka ba? Da ka zo zai bayar shi kai kaza ka marwaci, bai so ka ga ma gane cewa yana ma cikin nima, bare ma ya san maka wani abu. Ɗabi'a ce ta mutane, kuma Allah baya son ɗabi'a. Sai za ka je ka dubi annabawan Allah, kama Annabi Yusuf. Annabi Yusuf Bai irin wannan ɗabi'an ta abin da ya shafi lakanut, innal insana li rabbihi lakanut. Mai Annabi Yusuf ya ce? Rabbi qad ataitani min al-mulki wa 'allamtani min ta'wil al-hadith fatir as-samawati wal ard. Sai ce anta waliyyi fi dunya wal akhirah, tawaffani musliman wa alhiqni bis salihin. Yace rabbi, ya Allah, qad ataitani min al-mulki, kai Allah na gode maka ka bani mulki, wa 'allamtani min ta'wil al-ahadith, Allah ka koyar da ni fassara mafarkai, fatir as-samawati wal ard, Allah kai ne makagin sammai da ƙasai, anta waliyyi fi dunya wal akhirah, Allah kai ne majibinci na duniya da lahira, tawaffani musliman, Allah ni'iman da nake so ka man ta ƙarshe ka kashe ni ina musulmi, wa alhiqini bis salihin, ka hada ni da mutan ƙwarai. Wanda yake nuna maka cewa ni'ima ta ƙarshe da Allah zai maka shine ya kashe ka da imani, ma'ana ka mutu da imani. Duk abin da zaka samu na duniya da wadata da jin daɗi, in har ka mutu babu imani to ya tafi haba'an mansura, kuma wannan daɗin zaka manta shi da azabar Allah. Haka nan idan ka duba abin da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya samu lokacin yaƙi, lokacin da ya je Ta'if. Da ya je Ta'if aka je aka jefe shi da zuwa yayi wa'azi ba a karɓi wa'azin ba, yayi nasiha ba a karɓa ba, aka biyo shi da duwatsu aka fasa masa kai. Tare da shi akwai Zaid bin Harith sahabinsa. Me manzo Allah ya zo ya zauna yake yi? Manzo Allah ya zauna yana ce ya Allah, in lam yakun bika alayya ghadabun fala ubali. Ya Allah, in har kai baka yi fushi da ni ba wallahi ba zan damu ba, ban damu ba ya Allah. In dai har kai baka yi fushi da ni ba, duk abin nan da mutanen nan suka min, in dai har baka yi fushi da ni ba wallahi ban damu ba, ban damu ba. To kaga ashe al-ahammu min al-muhim, kar mutum ya manta da irin abin da Allah ya masa. Yasa wancan aya da ta sauka da wadduha mun shayin fassarar ta a nan, me Allah ya faɗa wa manzo Allah? Asadda annabi ya tsammanin ko Allah ya yi watsi da shi ne, wahayi bai zo manzo Allah ba kwana biyu, har ma mushrikai suka fara cewa to ubangijin nasa ma yayi watsi da shi, domin ga shi kwana biyu bai amsa shi ba. Amma sai Allah ya tashi sai ce masa bai wadduha wal layli iza saja ma wadda aka rabbuka wa ma qala. Allah bai yi watsi da kai ba Muhammadu. Wala al akhiratu khairul laka min al ula wala sawfa yu'tika rabbuka fatarda alam yajidika yatiman fa'awa wa wajadaka dallan fahada. Kaji abin da Allah yake ta gaya mishi kenan. Alam yajidika yatiman, me yake so ya gaya wa annabi? Ka tuna a baya mun baka dama. Alam yajidika yatiman, ba mu same ka maraya ba, fa'awa muka baka mafaka, wa wajadaka dallan, muka same ka ba alqur'ani a hannunka, fahada muka baka shiriya ka karɓa. Duk ba ya haka ba? To ya kake tsammanin za mu yi watsi da kai? Allahn da wa man yar'aka la yansaka, Allahn da ya rene ka tun kana yaro ba zai manta da kai ba. To kenan ashe laifi ne babba dan adam ya zamanto a kodayaushe damuwarsa shine lissafa irin jarabawar da Allah ya masa, amma baya lissafa ni'imar da Allah ya masa ya gode masa. Dama lissafa jarabawar da Allah ya masa yana daga cikin matakin da zai ɗauka ta fuskan neman mafita a wajen Allah. A'a, yana kai ƙaran Allah ne wajen mutane. Wanda kuskure ne. An fahimci abin da kyau? To saboda haka a wannan babin dole sai idan mutum yana so alaƙarsa ta gyaru da Allah, to kar ya daina manta ni'imar da Allah ya masa. Shi yasa Allah da ya tashi ya ce wa in ta'uddu ni'matallahi me la tuhsuha. Allah ce inda za a ba ku dama ku irga ni'imar da Allah ya muku, Allah ce ba za ku iya kididdiga ta ba, ba za ku iya kididdiga ta ba. Da haka manzo Allah ya ba mu daman cewa mu ringa yawan kallon mutanen da suke ƙasa da mu sama da mutanen da suke wa sama da mu, saboda wannan kallon na ƙasa da kai shi zai nuna maka girman ni'imar da Allah ya maka. Amma kallon na sama da kai shi zai ringa mantar da kai falalar da Allah ya maka.
Domin kana tunanin baka samu kaza ba, baka samu kaza ba, kaza bai yi ba a rayuwanka, to dama Allah bai maka alƙawarin zai baka komai ba a rayuwa.